Wato jama'a, kurayen fa aka ce wai kura ga tsoro kuma gaban tsoro. A daidai lokacin da suka tsokano Jamhuriyar Musulunci ta fara da gargazar su a sanyin safiyan nan, tana da gargazar su fa. To yanzu sojojin American, wato wayanda suke aiki a yankin Middle East gabaki ɗaya, hukumar ce ƙasar American, sun fitar da sanarwar cewa sun kammala zagayen hare-haren su na uku, kashi na uku, wato saboda harin da Jamhuriyar Musulunci ta yi wa jirgin dakon jirgin kasuwanci, wanda sun ce sun kammala shi a yanzu. Sai dai kuma idan Jamhuriyar Musulunci ta yi kinji ta sake kai musu kai manya-manyan hare-hare, za su sake yin zagaye na huɗu. Kuma wallahi ƙarya ne, duk inda suka kai hare-haren nan, Jamhuriyar Musulunci ta tayar da wannan gurin a yanzu. Yanzu ta tayar da su, babu yadda za a kai hare-hare a wannan gurin, sai dai a yi amfani da jirgin sama. To jirgin saman ma ana nan ana ta kakkaɓe irin su. To shine sun fitar da sanarwa cewa wai sun kammala zagayen kashi na uku daidai da lokacin, sai ka ce su suke da yaƙi. Ita kuma yanzu ga baki ɗaya ta haɗa duk inda aka kai mata hari, kai manya-manyan hare-hare suke yi, kai manya-manyan hare-hare take yi. Kuma duk wani bara ɗin da aka kai mata hari, in dai a yankin Middle East nan ne, daga inda ya taso, ko ɓoyayyen guri ne, ko a ina ne ya taso, to Jamhuriyar Musulunci sai ta tayar da wannan gurin. To yanzu ga baki ɗaya ta tayar da wannan gurin. In kun ga hare-hare, sai dai in jiragen sama F-15 da F-35 wanda suna nan suna aiki, kuma Jamhuriyar Musulunci tana nan tana kakkaɓe hare-haren kuma tana kakkaɓo jiragen. Amma in dai ta ƙasa ne ko ta ruwa, to yanzu ba magana shi. To wani ne sun fitar da sanarwar cewa sun dakata haka, kuma wallahi ba dakatawa suka yi ba, wuya ne suka sha iya wuya. Kuma hakan ba zai sa kuma ita kanta Jamhuriyar Musulunci din ta dakata ba, za ta ci gaba da yi ne. Saboda haka a ci gaba da addu'a ana.
Taɓijan babban rashi ga shugaba Trump na Amurka da Amurka gaba ɗaya. Senator Lindsey Graham ya mutu. Senator Lindsey Graham, ɗan shekara 71, sanata ne wanda shine na farko wanda duk ya fi sanatocin Amurka goyon bayan kashe al'umman Gaza, goyon bayan kashe al'umman Lebanon, goyon bayan kashe al'umman Syria, goyon bayan kai ma Iran hari, ya mutu. Wato gwamnatin Amurka ta sanar da mutuwar Senator Lindsey Graham, wanda suka ce mutuwa ne ya zo mai na farar ɗaya. Sanatan da ke wakilta arewacin Carolina a Majalisar Dattawa na Amurka. Duk duniya an san Senator Lindsey Graham, wanda shi ne na gaba-gaba a wurin goyon bayan Isra'ila da nuna duk abin da Netanyahu ya yi da shugaba Trump na Amurka sun yi daidai. Senator Lindsey Graham yana daga cikin sanatoci na gaba-gaba masu kurarin ana kashe Kiristoci a Najeriya, wanda yake kiran a dakatar da shari'ar Musulunci a Najeriya, a dakatar da duk wani harkoki na addinin Musulunci a Najeriya. Senator Lindsey Graham shine sanatan da ya nuna goyon bayan mamaye ƙasar Afghanistan, ya goyi bayan mamaye ƙasar Iraki, kuma har ma yake kira ga barazana da ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Qatar da kiraye-kirayen Isra'ila ta mamaye wa'innan ƙasashen gaba ɗaya. Senator Lindsey Graham wani shahararren mutum ne a jam'iyyar Republican na Amurka, mai faɗa a ji, mai ƙarfin gaske. Allah ya ɗauran shi, yau ya haɗu da mahaliccin shi, zai je ya ga abin da ya shuka ma al'ummar musulmi a duniya. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Mutuwar Senator Lindsey Graham zai ƙara firgita.
To alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci fa ta ƙara kai manya-manyan hare-hare a wannan karon kuma a Kuwait, a wasu ɓoyayyun gurare da kuma kai manya-manyan hare-hare a kadarorin ƙasar America da kuma bara-bara ɗin ƙasar America da ke Kuwait kenan. A yanzu haka labarin da yake zuwa mana, Jamhuriyar Musulunci tana kai hare-haren missile da jirage marasa matuƙa kala daban-daban da kuma canjin makamai, inda su kansu sojojin Kuwait sun fito sun tabbatar da cewa suna fuskantar manya-manyan hare-hare ta sama wanda Jamhuriyar Musulunci take aikowa ba ƙaƙƙautawa a yanzu nan. Saboda haka ta haɗa ga baki ɗaya fa, kuma ta jimla, kuma ta ce za ta iya, duk wanda ya mata kankara sai ya tayi na itace. Saboda haka a taya ta da addu'a, ita ɗaya ce, ƙasashe sun fi haka, Allah ne gatanta.
To jama'a, daɗi na da gobe saurin zuwa. Yau ne wa'adin da ƙasar Amurka ta ba mu ƙasar Iran, idan bata buɗe mashigin Hormuz kowa ya zo ya wuce ba, to yau da daddaren nan wa'adin zai ƙare. To muna jiran mu ga matakin da ita ƙasar ta Amurka za ta ɗauka. Muna son ko da za mu tashi da safe mu ji an ce babu ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wannan ne kaɗai abin da ƙasar Amurka za ta yi a jinjina mata.
Domin kuwa cika bakin mahaukacin karen ƙasar Amurka Donald Trump yana so yayi yawa. Yau dai da daddare dai, ranar 11 ga watan Yulin 2026 nan, wa'adin da ƙasar Amurka ta ɗiban ma ƙasar Iran zai ƙare. Sannan kuma ƙasar Amurka ta ce za ta ɗauki mummunan mataki akan Iran idan dai har ba ta buɗe mashigin Hormuz kuma ta sanar da cewa ta janye ga baki ɗaya ba, sannan ba za ta yi ma kowa katsalandan ba a wannan yanki, wai wannan yanki international water ne. Wanda ita kuma ƙasar Iran kun san da cewa babu wata barazana take tsoro a duniya, saboda babu wani daren da jemage bai gani ba. To yanzu dai abin da ake magana shine saura awanni ƙasa da 6 wato wannan wa'adi na mahaukacin kare Donald Trump ya cika a halin yanzu, wanda muke jira mu gani shin farfagandar da yake yi mai amfani ce ko ko ƙarya ce ko ko cika baki ne ko ko bambaɗanci ne ba tare da ya ɗaukan mataki ba. Tabbas idan dai har ƙasar Iran ta kai gobe da safe, to mahaukacin kare ya ji kunya, sannan kuma mahaukacin kare kowa ya daina yadda da magana shi a halin yanzu, saboda ya rantse da abin da yake bauta mawa sai ya ɗauki mummunan mataki a kan ƙasar Iran idan dai har Iran bata buɗe mashigin Hormuz kowa ya zo ya wuce ba, ba tare da shinge ko shamaki ko kai farmaki ko kuma wata barazana ba. Shin a ganin ku a halin yanzu ita ƙasar Iran za ta ji tsoron barazanar mahaukacin kare ta buɗe mashigin Hormuz ɗin nan kamin wannan wa'adi ya cika, ko ko dai shine mahaukacin kare ba zai iya cika muradin shi ba na shafe ƙasar Jamhuriyar Musulunci a doron ƙasa idan dai har bata buɗe mashigin Hormuz ba yau? Yanzu dai mai abu ya rantse, mara abu ya rantse, daɗi na da gobe saurin zuwa. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya ga baki ɗaya. Mu haɗu da ku a ɗan akwatin na comment section. Allah ya sa mu dace, nagode. Kwatsam sai kuka ji ƙasar America na shirin ƙaƙaba ma ƙasar China harajin kaso 100, wato 100% tariff. To ku zo ku ji yadda abun yake. Kamar yadda kuka sani dai, wato ƙasar Amurka ta sha yin gargaɗi zuwa ƙasar Sin, wato China, na ta daina sayan wato albarkatun man fetur na ƙasar Iran, wanda ita ƙasar ta Amurka ta ƙaddara su ko kuma ta ayyana su a matsayin haramtattun albarkatun ƙasa, wanda ita kuma ƙasar China ɗin ta daina sayan wa'innan wato kayan albarkatun ƙasa ko kuma a ce mai na ƙasar Iran, wanda ta ce ba ta da wata babbar abokiyar hudda a halin yanzu a yammacin Asiya face wato ƙasar Iran. Kamar yadda kuka sani dai, mun sha gaya muku cewa ƙasar China ita ce take sayan man ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ake alfahari da shi a Asiya sama da kaso 80. Kenan ƙasar China ta zama babbar ƙawar ƙasar Jamhuriyar Musulunci, sannan wacce take saye albarkatun manta da kaso 80 wato a yankin Asiya. Wanda abin yana ɓata ma ƙasar wato Amurka rai, wanda ita kuma ƙasar Amurka ta ƙaƙaba ma wato ita ƙasar China harajin kaso 25 a farko-farkon shekarar nan, wanda ta yi barazanar mai wannan haraji da harajin kaso 50, wanda daga baya bayan ci gaba da samun tattaunawa da daidaito tsakanin hukumomin ƙasar Iran da ƙasar Amurka akan yaƙin da ake ci gaba da yi, wanda ya jawo aka ɗan sassauta. A halin yanzu saboda lalacewa al'amurra a yankin Gabas ta Tsakiya, wato ƙasar ta Amurka tana so ta dawo da wancan mummunan takunkumi da ake ƙaƙaba ma wato ita ƙasar ta Iran, wanda take ba wato ƙasashen da suke sayan man ƙasar Iran barazana da cewa za ta ƙaƙaba masu wato harajin kaso 100 idan har ba su daina sayan man ƙasar Iran ba. Wanda ita kuma ba ta yi wata wata ba, ƙasar Sin wato China ta mayar da mummunan martani zuwa ga wato ita ƙasar ta Amurka, wanda ta ce ba ku za ku koya mana inda za mu sayi abubuwa ba, ko kuma a hannun wa za mu saya ba, ko kuma ta ya za mu saya ba. Mu muke da kuɗin mu, mu muke da ikon mu, kuma mu ƙasa ce intacciya mai cin gashin kanta, mu muke da ra'ayin mu sai a burin wani, ba wai ku ne za ku koya mana ba. Wannan yana tabbatar da cewa kenan Sin din tana tabbatar ma da Washington cewa ba za ta daina sayan albarkatun man ƙasar Iran ba kenan. Shikenan, wannan yana zaman wani martani ga ita ƙasar ta Amurka. To a halin yanzu ne muna jira mu gani shin Washington din za ta zartar da abin da ta faɗa na cewa za ta ƙaƙaba ma Beijing harajin kaso 100 ga kayayyakinta ko kuma yaya. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Mu haɗu da ku a comment section. Allah ya sa mu dace. Nagode.
Da alama dukkan alamu da abubuwan da suke faruwa, ƙasar Iran ta gano irin makircin da Amurka take shirya mata a wannan yaƙi. Jiya da dare shafin Salman Al-Farisi ya wani nazari kan yadda yaƙin yake tafiya, inda ƙasar Amurka take amfani da wasu makamai guda biyu mafiya girma wajen ganin ta cutar da ƙasar Iran. Babban makami daga ciki shine kalmar sulhu, ko kuma mu ce yarjejeniya, inda take gabatar mata da niyyar yarjejeniya, kana daga baya kuma ta dinga kai mata hare da daddare. A yau da yammacin nan, shafin jarida mafi girma a yankin Larabawa, wato Al'arabiya, ta fitar da wani labari da yake nuna cewa masu kula da harkokin mulki na ƙasar Iran sun gano wannan dabara da Amurka take yi, kuma suna shirin magance ta. A yanzu sun ce babu wata yarjejeniya da Amurka za ta gabatar musu wadda zai ka'idance su daga mai da martani da kuma kai har-hare.
Sun ce Amurka ta kasance tana amfani da yarjejeniya ne domin ta kewaye su a wani waje, wadda daga baya kuma sai ta dinga karya waɗannan yarjejeniyoyin da karin kanta. Hukumar ƙasar Iran ta sanar da cewa a yanzu babu wani abu da zai dakatar da ita da sunan cewa ana yarjejeniya. Illa iyaka a duk lokacin da ta ga daman kai hari, za ta kai munanan hare-hare a duk inda take so kan sansanin sojan Amurka. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Iran ta yi wani mummunan hare-hare kan sansanin sojan Amurka a shekaran jiya, inda ta ruguza kusan sansanoni bakwai a lokaci guda ɗaya, wadda hakan bai yi wa Amurka daɗi ba. Cikin gudu da gaggawa Amurka ta dawo teburin sulhu, wadda kuma ga sakamakon da Iran ta faɗa akan wani yarjejeniya da Amurka ta nema. A yanzu dai shafin zai zuba ido mu kalli wani irin amsa Donald Trump zai bayar dangane da wannan yunkuri da ake ciki. Salman Paris, ɗan jarida kan siyasar duniya da kuma fargaba sosai a yau da safe, duba da cewa an jiyo karan abubuwan fashewa manya-manya guda biyu a cikin ƙasar Iran a can wani yanki da ake cewa Qumsdat. To sai dai waɗannan abubuwan fashewa da suka fashe guda biyu, shin ya faru ne sanadiyar kai har-hare cikin ƙasar Iran, ko kuma dai ya faru ne sanadiyar fashewar wasu abubuwa na ƙere-ƙere da aka gama amfani da su? Tabbas masu sauraro ya kamata su san wannan amsa. A cikin rahoton da jaridar Karan News ta fitar da kuma rahoton da jaridar Clash Report ta fitar, ta sanar da cewa wannan fashe-fashe ya faru ne sanadiyar fashewar wasu abubuwa na ƙere-ƙere da aka fitar da su can bayan gari, daga cikin garin aka ƙona su. To wannan da yana zuwa ne a daidai lokacin da ake samun ƙarin rigima a Gabas ta Tsakiya biyo bayan har-haren kwana 2 da ya faru tsakanin gwamnatin ƙasar Iran da kuma gwamnatin yammacin duniya, wato Donald Trump. Tabbas ƙasar Iran a yanzu haka na cikin mummunan shiri na ƙere-ƙere, duba da cewa gashi har yau suna sake ƙona abubuwan da suka gama amfani da su. Dama dai gwamnatin Iran ta sanar cewa babu wani lokaci da za a zo da za ta daina ƙera abubuwa ko kuma ƙera makamai. Ta kira hakan a matsayin shiri ko kuma tanadi na kare kai daga barazanar da kowace ƙasa za ta kawo mata. Alama ko kuma hujja da take nuna haka shine abin da ya faru a safiyar yau. Salmanul Farisi, ɗan jarida kan siyasar duniya da kuma Gabas
Wato jama'a, yanzu yanzu nan ba tare ɓata lokaci ba, ƙasar mamaya ta fitar da sanarwar cewa dole ne ta jinjina wa ƙasar America saboda sun yi wani haɗin gwiwa na jiragen yaƙi, wato F-15 da kuma F-35, wanda a yanzu yanzu nan sun fara gudanar da kai manya-manyan hare-hare a Jamhuriyar Musulunci a jamhuriyar Musulunci a yanzu ɗin nan, inda ƙasar mamaya ta fito ta nuna godiyarta da yadda America ta bata goyon baya kuma ta ma taimaka mata da jirage da kuma kayan aiki da kuma ba ta umarni ta yi duk abin da ta ga dama a yanzu yanzu nan, wato a safiye safiyen nan, inda ƙasar mamaya ta ce tana jinjina, kuma a yanzu haka ta umarci manya-manyan jiragen ta na F-35 da kuma F-15 da su da haɗin gwiwa sojoji da su da haɗin gwiwa ƙasar America na kai manya-manyan hare-hare a Jamhuriyar Musulunci, ƙasar Iran kenan. Amma mun tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci za ta yoyo su, ko kuma in ce already ma yanzu haka tana nan ta yoyo, saboda jama'a sun fa kaure ga baki ɗaya. Ba fa irin harin shekaran jiya ba ne ko kuma jiya wanda aka yi shi. Wannan hari ne wanda suka haɗa kai ga baki ɗaya kuma suka rungumi kuma suka haɗo ƙarfinsu da ƙarfinsu da duk abin da suka mallaka fa suke kai manya-manyan hare-hare a Jamhuriyar Musulunci a yanzu yanzu na cikin daren. Amma cikin ikon Allah, Jamhuriyar Musulunci tana iya bakin ƙoƙarinta wajen kakkaɓa jiragen nan da kuma mai da martani a nan take ba tare da ɗaukar lokaci ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, ita kaɗai ce. Akwai ƙasashe sun fi haka wanda ga baki ɗaya sun zubar mata, sun zuba a kanta. Dan Allah tashi da addu'a. Ubangiji Allah ya tsare ta, Allah ya kare ta, Allah ya ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafikan musulmai abu ta kansu da kuma arnan gabaki.
Jamhuriyar Musulunci ta rantse sai ta kashe mahaukacin karen Amurka. Shi kuma mahaukacin karen Amurka ya rantse idan aka kashe shi sai Amerika ta ɗauki mataki. To wannan abin shi ake ce ma mai abu ya rantse mara abu ya rantse. Wato Mujtaba Khamenei, jagoran addinin Musuluncin Iran, sai yanzu yayi magana akan halin da ake ciki. Sannan martanin da ya a halin yanzu zai girgiza ku gabaki ɗaya kamar yadda ya girgiza mahaukacin karen Amurka, wato Donald Trump. Zo ku ji yadda labarin yake. Asalin labarin shine, wato ƙasar Amurka da ƙasar Yahudawa sun kashe ma ƙasar Iran manyan sojoji irin su Qasim Suleimani, wanda aka zo aka ce sai an rama, sai an ɗauki martani. Daga baya kuma aka zo aka ƙara kashe jagoran addinin Musulunci da kuma wato manya-manyan jigajigai da sakataren Majalisar Ƙoli ta tsaron ƙasar Amurka irin su Ali Larijani. Shi ma Iran ta ce sai ta ɗauki martani. Sannan kuma da ƙarshe sai suka ce babban martani za su iya ɗauka shi da su tabbatar da cewa sun ɗauki fansa shine su kashe mahaukacin karen Amurka kuma su kashe tsaka-tsaka ta ƙasar Yahudu. Wanda shi wato su mahaukacin kare na Amurka ya ɗauki abin kaman wasa. Sai gashi shekaran jiya jiya shi tsaka-tsaka ta ƙasar Yahudu ta gaya ma cewa Wato hukumar leƙen asirinta ta Mossad ta gano cewa Iran tana wani shiri na halaka wato shi mahaukacin karen Amurka. Sai ta gaya mashi. Shi ne mahaukacin karen Amurka jiki na rawa ya ce shi kuma wallahi idan dai har aka kashe shi, wai sai ƙasar Amurka ta ɗauki martani. Sannan ya ƙara da cewa wai ya ba da umarni a karkata wato arsenal ko a ce makamai masu cin dogon zango su kalli gehen ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Ya ce su saita su kalli nan wurin su jira, da an kashe shi to su mai da martani. Mutuwa ce nan, bayan ka mutu kuma za a mai da martani. To kwatsam shi da jagoran addinin Musuluncin Iran bai ce komai ba har yanzu. To yanzu jagoran addinin Musulunci ya yi magana bayan jana'izan mahaifin shi, wanda bayan ya buɗe da sunan Allah ya ce dole ne za su ɗauki martani, sannan za su ɗauki fansa akan kisan mahaifin shi jagoran addinin Musulunci Iran Ayatullahi Ali Khamenei. Sannan ya ƙara da cewa fansa guda ce, ita ce su hallaka jagororin da suka ɗauki wannan alhaki na kashe wa'innan shahidai manya-manyan jigo na ƙasar su gabaki ɗaya. Wanda a halin yanzu dai wannan yana zama irin shi magana ta farko tun bayan da aka yi jana'izan mahaifin jagoran addinin Musuluncin Iran ɗin, wato Mujtaba Khamenei, wanda ake kira Sheikh Ayatullahi Ali Khamenei kuma shahid. A halin yanzu dai ina tabbatar muku da cewa hankalin mahaukacin kare na Amurka da tsaka-tsaka ta ƙasar Yahudu sun riga sun tashi. Sannan kuma ya rantsi ya ce idan dai har aka kashe shi, to wallahi ba zai yadda ba, shi ma sai an rama. Wannan shine abin da ke faruwa tsakanin ƙasar Yahudu da kuma ƙasar Amurka da kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Suna na John Take mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin wannan labarin ya kuka ji shi? Mai abu ya rantsi, mara abu shi ma ya rantsi. Allah Ubangiji ya ba Jamhuriyar Musulunci nasara, Allah ya cika mata kyawun nufinta, sannan kuma Allah ya kare ta daga sharrin waɗanda suke kulla mata wani shari na gida da na waje da makota. Suna na John Tech mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Menene fatan ku akan Jamhuriyar Musulunci? Menene fatan ku akan ƙasashen Yahudawa da ƙasar Amurka? Mu har da ku a ɗan akwatin nan na comment section. Allah ya sa mu dace, na gode. Rasha ta kai muggan hare-hare a babban ma'aikatar kera makaman sojojin wato ƙasar Ukraine da ke babban birnin Kiev na ƙasar. Ministan harkokin tsaro na ƙasar Rasha ya sanar da cewa a daren jiya wato ƙasar Rasha ta yi lugudan wuta a babban birnin Kiev, inda ta lalata wannan kamfani ko kuma babban ma'aikatar da take wato ƙera kayayyakin sojoji na wato ƙasar Ukraine. Wannan yana biyo bayan kwanaki 2 bayan kammala taron ƙungiyar haɗakar ta NATO wadda aka yi a babban birnin Ankara na ƙasar Turkiya. Ƙungiyar ƙasashen NATO sun tabbatar da jaddada goyon bayansu da gudunmuwa da kowane irin taimako da za su miƙa ma wato ƙasar Ukraine domin tabbatar da cewa Ukraine ta samu kanta a cikin yanayi mai kyau wanda za ta iya kare kanta da irin muggan hare-haren da ƙasar Rasha take kaiwa a cikin lardunan na ƙasar. Kamar yadda kuka sani dai, tsawon shekara 3 ana gabza wato barin wuta tsakanin ita ƙasar ta Rasha da kuma ƙasar Ukraine, tun biyo bayan da ƙasar ta Ukraine ta nuna alama ko kuma kwaɗayin shiga wannan haɗaɗɗen ƙungiyar ta wato North Atlantic Treaty Organization da ake kira NATO, wanda ita kuma wato ƙasar Rasha ta ce ba za ta taɓa saduwa ba bindiga a ruwa. Ta ya za a yi makociyarta wacce take ganin cewa kai wani ɓangare ma daga ƙasar ta ya je ya haɗa kai da maƙiyanta? Kuma wannan ya tabbatar da cewa sun matso da maƙiyansu kusa da su kenan. Wanda Rasha ta ce ba za ta taɓa yadda wato Ukraine ta shiga ƙungiyar NATO ba saboda tabbatar da tsaro na ƙasar ta Rasha. Wanda wannan abin ya jawo cece kuce a duniya, wanda ƙasashen duniya ke cewa ya kamata a ce Rasha ta bari Ukraine ta yi rawar gaban hantsi, wanda kuma aka shiga yaƙi gadan-gadan. Ƙungiyar NATO ɗin da haɗin gwiwa da ita ƙasar Amurka ma kacokam suna tallafa ma wato ƙasar ta Ukraine domin ta ci gaba da kai farmaki zuwa ƙasar Rasha, sannan kuma ta rinka kare hare-haren ƙasar Rasha zuwa ƙasar Ukraine. To ko a baya bayan nan dai ƙungiyar NATO ɗin ta tabbatar da cewa za ta ci gaba da taimaka ma wato Ukraine domin ta ci gaba da ɗorewa. Wanda muka ji ƙasar Jamus da wasu ƙasashe sun ce za su bata motocin yaƙi ƙira ƙasar Jamus ƙwara 14 huɗu domin su ci gaba da ƙara ƙarfafa tsaronsu, sannan kuma da matakai makamai masu cin dogon zango. A halin yanzu dai Ukraine tana fuskantar muggan murtane-murtane daga ƙasar Rasha, saboda Rasha ɗin ta ce tana tauna tsakuwa ne domin aya ta ji tsoro, wato domin ta tabbatar ma da ƙungiyar NATO cewa ba za ta taɓa bari wato Ukraine ta shiga wannan ƙungiya ba. A halin yanzu dai aikin gama ya gama, wato ƙasar Rasha ta lalata wato babban kamfanin ƙera kayan soji na ƙasar Ukraine, sannan kuma ta jikkata mutane da dama. Sunana John Tech mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku menene zai iya kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine a halin da ake ciki yanzu?
Mu haɗu ku a comment section. Allah ya sa mu dace. Nagode.
Ka ji ana jaki baka jin bugu, ka san fa duk yanda kai da jaki, to fa wallahi sai ya ci kara. To sai ka rasa ta ina ma zaka bullo musu. Wannan common sense wallahi ba su da shi. To mutane ne waɗanda ba a aiki da hankali a cikin addinin su. To dama what do you expect? Ba sai kala haukan da ka gani ba. Tabbacin rashin hankali ne yake kawo wani rudanin. Mutanen da kuka ce addinin ku ba ɗaya da su ba, mushrikai ne su, zagin sahabbai suke. To dan Allah ba sai ku je ku yi naku addinin, su ma ku bar su su yi nasu ba? Tunda ku kun ga ba ku zagin sahabbai, cewa da sahabi dan giya ne ko cewa da sahabi munafiki ne, ai duk ba zagi bane. Cewa da baban Salawan misali ne yana fitsari a tsaye, mamansa kuma akwai kwarkwata a kanta, kun ga wannan duk ba zagi bane ko? Just go and mind your own fucking business, domin ƙwaryar ƙasa ce fa take dukan ta sama. Dan gidan Umma haramun, dokin mai baki ne kawai ya fi gudu. Ana zagin sahabbai, ana zagin sahabbai, kai da sukutun annabin ma kake dragging. Duk wata ƙazanta idan aka jingina wa annabi sai ka fito kanka da kwarkwata ka fito kare ta. Idan ban da rashin ta ido, har kai ne zaka fito ka buɗe baki ka ce wai wasu suna zagin sahabbai? Wallahi mutanen nan ko ni na daɗe ina zama da ku ne, shi isa na san ku cike da bai. Sabon abu ne a gurin wannan mai bakin tsohuwar ya kira taron Alkur'ani da taron gala. Da gangan Allah ya yi shi haka. Alkur'ani ba littafin da ya fi kowanne daraja a duniya, zancen Allah, Lawan ya kalla ya ce wai taron gala, wai sai me idan an karanta shi? Wa'anda dai kuka masa sharrin kuka ce suna da alkur'anin su daban, a yau kuma su suka fi ku sanin daraja alkur'anin. Ni na ga wasu kuma sai ɗauko littafin Ibn Taymiyyah suke, wai suna mai raddi da shi. Kun san me ya tuna min? Lokacin da rijiyar ƙarya ya ɗauko yana faɗan siffofin Ibn Taymiyyah. Wai idan Ibn Taymiyyah idan ka kalle shi fari kal, idan ka kalli bakin na ciki wai irin nawa. Na ce kai kafa mala'iku su ja wannan ta sama. Wai yana da faɗin ƙirji, dogo ne, wallahi ƙarya ne, gajere ne fa. Wai yana da gashi yala yala irin na jifar shi ba. Da mutuwar Ibn Taymiyyah nan fa gashi malamai suna ta karanta mana, mata ne fa suke shigowa suna sumbatar sa yan good evening har bakin sa suke sha, amma wai ku ne za ku kalli gawa wani ku zaga. Wai taron rasuwar Alkamna'i, jinin manzon Allah fa, wai shine taron gala. Jama'a, ina Kano fa da wayo na fa da hankali na aka yi taron mutuwar Jobson. Ban taba ganin taron yan gala ba a rayuwata irin wanda na gani a taron mutuwar Jobson. An yi mutuwa amma kuka sawo gajerun wanduna kuka zo saboda ku ba ku da mutunci. Gawar dai da Allah zai ji kanta, gawar da Allah kuma zai mata kara, gawar da Allah kuma zai ji kunyarta, wannan gawa ce mai mugun daraja, gawa ce jinin manzon Allah, gawa ce kuma wacce ta je wa Allah da soyayya Allah da kuma soyayyar manzon Allah. Wannan gawar fa ita ce ta koma ga Allah saboda ɗaukaka kalma ta la ilaha illallah. Ba fa gawar da ta ce daga Bakara har Nasi babu inda Allah ya ce a so manzon Allah bane ba fa. Har Allah Allah nake in je in ga inda Allah ya sa Jobson. Ai ka isa ka yi dragging gawar da Allah ya karrama ta? Wane kai dan wulakantattu? Gawar da ta fi ka, ta fi uwarka, ta fi ubanka, ta fi duk wani naka, to wane kai? Ko ka ɗauka irin gawawwakin ku ne wanda suke komawa ga Allah suna wayyo an harbin, ko masu mutuwa a gidan gyaran hali? Dukan ku ba ku da tarbiyya. Babu yanda za a yi wanda uwarsa ta basa tarbiyya, ko da bai samu ta islamiyya ba, ya ce fiyayyen halitta yana fitsari a tsaye. Ko kuma idan kuna so ku taɓa mutanen nan su ji zafi, ku daina zuwa kuna ɗauko wani ɗan iskan bature. Kuma idan an taɓa manzon Allah ma, wannan ba hurumin su bane, ba su da alaka ko ta kusa ko ta nesa da manzon Allah, domin kuna ji da bakin su suka ce ba inda Allah ya ce su zo manzon Allah. Kun ga wa'annan ukun da zan lissafo muku, ku fita daga sabgar wancan dolan baturan. Na farko Jobson, na biyu kuma Dr. J, na uku kuma mai gyaran rediyo. Kar ku taba tsallake wa'annan. Wallahi sun fi ganin darajar wa'annan ukun, ina gaya muku fa, akan duk wani shugaba na addinin musulunci.
To, gaskiya mas'ala ta yaƙin Iran da ta dawo, Amerika za ta kwashi kashinta a hannu. Bincike ya tabbatar mana da wannan, dan daga nan zuwa ranar Talata ma akwai wani mummunan hari. Daga yau ran Juma'a da nake magana zuwa ranar Talata, insha Allah, akwai wani mummunan hari da Iran za ta kai wa Amerika, kuma wannan harin zai girgiza duniya. Zai ma iya yiwuwa ko a daren yau, tun dai daga yau zuwa ranar Talata za a kai wannan hari. Zai girgiza duniya, zai ɗaga hankalin mutane sosai, sannan kuma za ta yi mata raga-raga. Akwai wasu ƙasashe da na gani guda uku waɗanda Iran take hari. Wannan ƙasashen su ne manyan ƙawayen Amerika. To yayin da ya zamanto ta ragargaza su, wannan ragargaza sun da za ta yi, gaskiyar magana zai yi matuƙar tasiri sosai, kuma zai ɗaga hankalin duniya, zai sa Turawa su dinga kuka da idonsu irin wanda suka yi a baya. Za su nemi sulhu, za su nemi a yaƙi ya tsaya, amma wannan yaƙin ba zai tsaya ba. Zai zamanto ma kamar lokacin aka fara shi. Don haka.
Babban abin da muke son na ce da musulman duniya kawai, a ci gaba da cewa alhamdulillahi, kuma musulmai su Allah ya ƙara haɗa kawunan mu don mu gane cewar wannan yaƙi ne da yake da alaƙa da addini, ba wai na ƙasa da ƙasa ba ne. Wannan shine babban abin da muke son al'ummar musulmai su fahimta a kai. Sannan kuma lallai akwai wani abu da zai ƙara faruwa a dalilin ya za a ɗauki lokaci fa ana yin sa. Za su dinga yaudarar juna. Amerika za ta ce ta yi sulhu, Iran za ta ce ta yi sulhu, amma ba su yi sulhun ba. Irin abin da ya faru shekaran jiya zai ta faruwa, zai ta faruwa. Za su yi sulhun na ƙarya, amma ba sulhu, munafinci ne da ƙarya. Ƙarshe suna gama cewa sun yi sulhun, za su ɗaga makamai, za su fara saki. Kuma shi kansa waccan inkis ɗin da ta tsare gidan 12, ita ma rantsuwa ce cewar za a saki wasu manyan nukiliyoyi. Wannan nukiliyoyin da za a sake su za su ɗaga hankalin duniya gabaki ɗaya. Don haka lallai ina mai tabbatarwa da Amerikawa su shiga hayyacinsu, wanda suke da dukiya a wannan yankin su maza su kwashe su da ƙawayensu. Kuma abin zai taɓa wasu ƙasashe daga ƙasashen Larabawa da dama, kamar dai abu ne da fili a fili kowa ya san shi. To kamar wancan yaƙin da aka yi a baya, na faɗi adadin kwanaki da yaƙi zai tsaya, har na ce yaƙi zai iya tsayawa a tsakankanin kwana 44. Kuma cikin rahamar Allah, daga ranar da na yi wannan hukuncin zuwa wannan rana, ya zama to yaƙi ya tsaya a kwana 43 daidai. To amma a wannan yaƙin gaskiya za a fafata da yawa, dan yadda za a dinga ɓarin wutar ma da yadda duniya hankalinta zai tashi a kai, sai an ɗauki wata 3 ana yi ba a tsaya ba. To kuma za a ci ƙasashe da yawa waɗanda da ba a ci su a ciki ba. Za a yi tasa su, za a yi tasa su, za a yi tasa su. To albishir ɗin da zan wa musulman duniya muhimmi guda ɗaya ne. Akwai wata ƙasa da za a tashi wani abu da ya fi komai daraja a cikin ƙasar. Ban san meye ba a ciki, amma Iran za ta tarwatsa wannan ƙasar. Wannan tattalin arzikin nata zai ɗaga wa duniya hankali, har Majalisar Ɗinkin Duniya da wasu manya a duniya za su yi ƙoƙarin dalilin wannan a tsaya da yaƙin, zai zama lokacin aka fara. To mafi girman albishir kuma, za a kashe wasu manyan mutane na duniya guda uku. Ban san su waye ba, ban san a ina suke ba, amma kowane ɗayan an kashe shi sai network ya tsaya cak, dan sai jikin kowa ya gaya masa, kuma sai kunnen kowa ya samu labari. Ban san waye ba. Abin da nake gaya musulmai, a matsa da Allahumma izzal islam wal muslimina wa azilla shirka wal mushrikina wa dammir a'daka a'da ad-dina. Musulmai su matsa da wannan addu'a. Allah ya taimaki musulunci da musulmai, kuma Allah ya kare kafirci da kafirai. Allahumma salli ala badr tamam, Allahumma salli ala nuri salam, Allahumma salli ala miftahi daris salam, Allahumma salli ala shafi'i fi jami'il anam, sallallahu alaihi
Na ce muku yaƙin na fa ba zai taɓa ƙarewa fa yanzu haka ba. Yanzu haka ina gaya muku, Amurka ta tura jiragen yaƙi na ruwa guda 20. Inna lillahi wa inna ilaihi, guda 20 yanzu haka suna nan hanya su tafi Gabas ta Tsakiya. Kai, kun san akwai wata barna yanzu da ake shirin yi wacce ba mu taɓa gani ba. Dama na gaya muku fa yaƙin nan fa yanzu da ya dawo ba fa irin na baya ba ne wanda muka sani ba, irin na baya ba ne wanda shekara 2 da suka wuce ba. In kana neman inda ake yaƙi yanzu za a yi yaƙi na gaske. Wannan yaƙi da ake Ukraine da Rasha, wallahi duk fim ne, duk staging ɗin shi ake, ba yaƙi ake na gaske ba. Rasha ba ita tana ganin Ukraine har yanzu a matsayin 'yan uwansu, sun san kullele ce a haɗa su rigima. Shi sa Rasha har yanzu bata fitar da ƙarfin ikonta ba, ta nuna Iran, ta nuna Ukraine baki isa ba. Har yanzu ba ta yi amfani da wannan ikonta, kuma ikonta ba wai makaman nukiliya ba, a irin ƙarfin sojanta ba ta yi wannan amfani da shi ba. To yaƙi yanzu inda ake yaƙi na gaske, kunci inda za a yi yaƙi na gaske sai a Gabas ta Tsakiya, saboda irin makaman da Amurka ta yi ɗauki watanni tana ebowa tun daga Turai tana jibge su a tun daga Europe tana zuwa tana jibge su a ƙasashen Larabawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai kai iya, ba ƙananan makamai ba ne ba, ina gaya muku. A cikin wannan makaman, kurin makaman nukiliya ne zan ce muku babu shi. Shi sa a labarin na kawo muku ba nuna to ta magana cewa Iran za ta sheke shi, Iran za ta sheke shi. Ina gaya muku wallahi wa'annan da kuke gani ko Turawa nan da kuke gani na yamma, 'yan siyasan nan, tunda Turawa yawancin su mutane na gari, wa'annan 'yan siyasan na Amurka, na gwamnatin Amurka da kuke gani, ba abin da ba za su iya yi ba don su ga sun takure Iran, saboda yanzu Iran ita ce take ci musu, take hana su ci gaba yanzu. Na rantse muku da girman Allah, saboda ta hana su motsi ne gabaki ɗaya. Ita yanzu tsoron da Amurka, firgicin da take, ikon da Iran ta karɓe na Hormuz, Wannan Hormuz ɗin ya fi ka mallaki makaman nukiliya wallahi guda miliyan 20. Na rantse maka da girman Allah, saboda nan ne global economy da yake fita da ruwa. 20% ba na oil ta nan yake wucewa ba. 20% ba. Kuma Amurka economy ɗinta yana dogaro ne da irin kuɗin da Laraba suke ɗiba suna investing idan sun same shi na mai, su dinga zuba shi a economy ɗin Amurka. Shine case ɗin. To inda Iran ta mallake economy, ta mallake Hormuz ɗin nan, ta ce babu ɗan iskan da ya wuce, ko nawa zaka bata ba za ka wuce ba. Economy ɗin Amurka ne zai sha wahala, ita ce za ta shiga wani hali. Kuma in economy ɗin Amurka ya shafi, to ƙarfinta da ƙarfin sojojinta ya lukushe kenan gabaki ɗaya, ya yi ƙasa gabaki ɗaya. Shine case ɗin. Kuma ita Amurka economy ɗinta ma yana bunƙasa ne ta hanyar yaƙe-yaƙe. In ba ta yaƙe-yaƙe ba za economy ɗinta baya bunƙasa, saboda manya-manya na cikin gidan sun dogara akan wannan, wanda suke da ƙarfin faɗa a na siyasa, wanda in kai shugaban ƙasa mana kake na Amurka baka ba irin tsarin su ba, ƙaramin aiki su ne su sheƙe ka ba. Allah kai fa kuna ganin fa akwai fa irin fa, ya ma take suna, kun ji su, me zan ce, irin me ma ake kiran wannan ɗin ne da Turanci, irin government, shadow government, wacce ita ba ta nuna muku ita take mulkar ku ba, amma za ta sa muku kuma ku gani kamar ana muku mulkin demokuraɗiyya. Ko baran ba ku misali a nan Najeriya, ko kuna ganin cewa wai shugaban ƙasa na Najeriya kurin yana duk tsarin da ya zo a kamfen ya ce zai mana kaza, zai mana kaza, shi yake. Ba ku ga da yana hawa mulki bai kamar ba shi ba, ba ma ku taɓa sanin shi ku ga ya canja, ya ga da abin da zai muku ba shi ba. Akwai waɗanda suke mulkarsa, mu har yanzu ba mu sani saboda ba ma bincike a Najeriya, amma akwai manya da suke mulkar ita wannan gwamnatin namu ta Najeriya, amma a ɓoye suke, ba za a san su ba. Turawa ne, Yahudawa ne, kai ko ma dai su wane ne dai ba mu san su ba. Amma ƙarya kake, kowane shugaba kake a duniya ka zo ka mallaki ƙasarka akan kanka, akan tsarin da ka zo shi, wallahi baka isa ba. Sai ka shiga taitayinka, sai ka bi layi, sai ka zo da tsarin da aka zo maka. In dai baka bi ba, wannan duk shugaban da ku ji ana sheƙewa a duniya, wallahi duk sun kawai layi ne, sun bi layin da ba shine tsarin da duniya take so ba. Shi sa babu wani shugaba da zai ka ci gaba a duniyar nan akan tsarin kansa, wallahi wani ne ke zuwa masa ya kawo shi. Akwai abin da Putin ya taɓa faɗa yake cewa, ba zan manta ba, ya ce a Amurka duk lokacin da aka rantsar da shugaban ƙasa, a lokacin da aka rantsar da kai, to waɗansu mutane su biyu za su zo da rigar suit baka, su zo su tunkare ka, su shiga ofis da kai, su karanta maka ga yadda tsarin yake ba. A lokacin da suka karanta ma ga tsarin yadda yake, baka kace baka yarda ba, za su rabu da kai, ba su takura ma ba, ba abin da za su yi ma, amma za ka fuskanci ƙalubale fa a harkar fa gwamnatin ka fa yadda ba ka tunani. In su gama ka zame tsarin su barazana, a nan ne za su sheke ka. Kaga za a yi ma warning, ba karɓi warning ba za a ɓata ma suna. In sunan naka bai ɓaci ba, za a yi yunƙurin sheke ka. Kai za a yi yunƙurin ƙulle ka daga farko, in baka ƙulle ba wannan shi kai dole ya kashe ku. Babu wani zancen a yunƙurin sheƙe ka, babu wani sheƙa da aka shirya wa shugaban ƙasa a ce an yi failing. Wallahi ba a taɓa yin failing ba. Inda aka ce za a sheƙe shugaban ƙasa sai ya sheƙu, haka tsarin yake. Wallahi baka isa ka gudu ba inda aka ce sai an sheƙe ka, ba a failing wai kwata-kwata. To haka tsarin yake. Dole duk abin da wa'annan manya-manyan na ɓoye shadow government ɗin ta zo ma da shi sai ka bi shi. In baka bi shi ba, to